A shi tambayarsa ya ce yanzu sanyi ya zo, ma'ana sanyi ya fara. Ya ce za ka ga da yawa mutane idan sun tashi, idan sun zo za su yi alwala, sai ka ga suna yin shafa a wajen alwala a kan safa. Ya ce ko menene ingancin hakan? Wato matsala aka samu wadda kuma matsala ta haɗu da ɗan rashin karatu. Malamai ma kuma kun san an rabu kusan gida biyu yanzu. Kawai malami idan ɗan ƙungiyarku ne ko shehin ɗan ƙungiyarku ne ya faɗa abu, kawai sai ku karkata ku bi shi ko babu duba menene dalilinsa. Abin da ya faru, dictionary ne na Larabci da Turawa suka yi, da suka zo za su fassara jaurabi, da suka zo za su fassara jaurabi, shi kuma jaurabi a wani irin abu ne wanda saman jaurabi fata ne, ƙasan jaurabi fata ne, amma ta gefensa an sa lilo an ɗinke shi da shi. Kun ga bambancinsa da kufi ɗan kaɗan ne. Shi kufi ta ko'inansa fata ne har ɗinkin da ake ma. Shi kuma jaurabi fa samansa fata ne, ƙasansa fata ne, takalmi ne wanda za ka iya sa shi kai doguwar tafiya inda ka so, babu matsala. Da suka zo suna son za su sa wa safa suna, sai suka rasa sunan da za su bata, sai suka bata suna na jaurabi. Akwai Nasiruddin Albani, shi kuma da yake malami ne na hadisi amma ba faƙihi ba ne, da ya tashi zai yi fatawa a kan wannan, zai yi fatawa a kan shafa a kan kuffi, sai ya ga cewa sun rubuta cewa, tunda shi ma ai baturen ne, shi ma baturen ne, ba balarabe ba. Da ya tashi zai ba da fatawa a kan safa, shin ya halatta ko bai halatta ba, sai duba wancan suna da masu yin dictionary suka yi, suka sa wa safa sunan jaurabi, sai ce ya halatta a yi shafa akan safa kamar yadda ake shafa akan jaurabi. Tare da jaurabi fa in ka sa shi, in za ka yi tafiya daga nan zuwa Kano da ƙafa, jaurabi ba zai fashe ba. Iya shi kaɗai ba takalmi, dama shi an sa shi ba takalmi, shi ne takalmi. Yanzu za ka sa safa ka yi tafiya daga nan ma zuwa kasuwar Potiskum main market, ba ta fashe ba ne? Za su haɗu? Ba za su haɗu ba. Amma da yake shi Nasiruddin Albani ya yi fatawar, sai mutane ake ta bin saru kawai ya faɗa an bi, tare da shi ba faƙihi ba ne. A fagen fatawa da za a yi istinbaɗi a cikin ilimin hadisi a ciro fatawa ta fiƙihu, yana da rauni ƙwarai, don akwai fatoyinsa da da yawa malamai sun yi rejecting ɗinsu, ba fatoyi ne ingantattu ba. Wanda bai san shi ba ya nemi tarihinsa. Mun gane? To kai tsaye an bi shi inda rududu kawai ana bin sa ba tare da duba menene matsayinsa da mustawarsa da inda ya fi kwarewa a cikin ilimi ba. Haka yanzu mutane suna nan suna dilmiya al'umma cikin bata a wannan ɓangaren. Har ma kai din ma malamin mai dan jin tsoron kar a ce wani abu ne, yau za a yi magana a ce to wasu dai sun ce za a iya shafa akan safa, shi da kansa fitowar bata wannan ɗinsa ba. Saboda fatawa ce da kawai an yi ta ne, mutane kuma ana ta bi ana ɗora mutane wai in ka zo za ka yi alwala, wai in kafarka da safa kawai ka yi shafa a kanta. To dan Allah dan annabi mu lura, cire jaurabi ba da ƙyar za ka cire shi saboda takalmi ne, ko ba iya idan sawu yake ba, ya wuce idan sawu. Don haka ko wahala in ka duba, in ka zo za ka cire kufi, za ka cire kufi ko za ka cire jaurabi, wahala da ƙyar za ka cire su sai ka kukkunce maɗauransu. To safa in ka zo za ka kunce ta, za ka kai minti 1 ne ma? Kawai da ka ja ta ba za ta biyo hannunka. Safa ba takalmi ba ne. Allah ya gyara mana. Mutane su dama Kawai mutane su sauƙi suke nema. Ya ka ne mana, mutane kawai sauƙi suke nema wallahi. Abu daidai aka ba su fatawa, ba daidai ba kawai ai za su ai malami ne shi ma wanda ya faɗa, ko da malamin ya faɗa don son ransa ko don ya burge su ne. Musan malaman da yawa akwai wanda suke da wannan matsala. Kawai in za a yi fatawa sai a duba me ɗalibai suke so ko me zan yi ɗalibai na su ji na tumbatsa ni malami, shikenan sai ka ba da fatawa kawai ka buga ta. In ka ce aka bugo ma ita, kai ma ka buga, ku yi ta musayin yawo abin da an san baka da gaskiya a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, wallahu a'lam.